Matasan Wurunori Ruggar Fulani da ke Kwanar Hostel Badariya a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi sun yi yunƙurin tara kwabo da sisi domin ganin sun yi gyaran wannan hanyar, wadda ita ce ɗaya tilo da suke samun damar shiga cikin unguwar domin zuwa ga muhallansu. A cewar matasan unguwar, hanyar ta ɗauki tsawon lokaci tana ci musu tuwo a ƙwarya, wanda tuni suka kai kokensu wurin mahukuntan jihar, wanda za a iya kiran lamarin da cewa kwalliyar bata biya kuɗin sabulu ba. Tuni dai matasan suka yi huɓɓasa suka bi gida-gida domin karɓar kuɗin harajin kai da kai domin magance wannan matsalar. Sufiyanu Abubakar Mai Lafiya shine shugaban ƙungiyar matasan, ga kuma jawabin da ya yi.
Abin da ya ja hankalinmu, aiki ne wanda yake mun daɗe muna kai complaint ɗinmu ga gwamnati domin ta zo ta gyara muna hanya da ita gare mu ɗaya tilo wanda ke ba mu dama zuwa gidajenmu. To gwamnati ta nuna halin ko in kula. To don shi ne mu kuma sai muga da cewa muna da kishin shiyanmu, bai kamata mu bata haka nan ba. Muka ba da abinmu kuma muka hito kuma mu gyara da kanmu domin mu samu hanyar da za ta kai mu ga gidajenmu.
Shi ma dai Malam Muhammad Attahiru, hakimin unguwar, ya yi alhinin rashin kyawun hanyar, inda yake cewa.
Tun keke baya bi ma sai jakai kawai muke ta har ƙarfe 2 na dare, 3 dare mun yi aiki ga wannan hanyar, har ta kai wannan lokacin da ake cikin motoci suna ibi. Abinda matsala mun shine matsalar hanya. Wannan hanyar ba mun iya bakin gwargwado mu effort namu na community na mutanen unguwa, abin ya buwaye mu game da wannan hanyar. Sai mun yi mun tare nan, gobe wannan shi bare. Mun sha kai complain ga gwamnati da yawa. Gwamnati kuma za a ce za a yi muna, za a zo, kuma gobe dai za a zo, abin da ya ci tura. To har yanzu ba wai mun bari ba, muna roƙo ga gwamnati don Allah ta ƙara diban kukanmu, don Allah ta zo wannan hanyar, don Allah a yi muna ita.
Kazalika mazauna unguwar sun bayyana halin da unguwar take ciki na ciki zahi wuri sauro, gado kazunzumi, zane ko ƙeya.
Sunana Anas Umar Faruk, shugaban ƙungiyar matasa ta Wurunori Youth Community Development Association, Wurunori Kwana Hostel. Aiki ne wanda matasan unguwa sun ka zauna sun kai shawara da kansu, sun ka ga irin matsalolin da aka fuskanta da su unguwar gadon da wannan hanyar, wanda ya kamata cewa kowane ƙungiya, kowace community, ƙashin arzikinta shine matasa. Mun ka ga mu ma ya kamata isko akwai tamu rawar da muka yi takawa, muga cewa mun kawo ma al'umma mu sayi ko da ɗan kaɗan ne game da wanga abu da yake ba mu matsala na wannan hanyar. To daga zaman da muka yi na farko, mun zauna mun yi meeting da dattijawanmu da yaranmu, aka zauna aka haɗa kuɗi, wa'anda nan excos ɗinmu da muka haɗa su suka taxing ɗin kansu kuɗi, mai 10,000, mai 15, mai 20. Muka haɗa da hukumar KUDA, an ka kawo mana ciko na shara wanda mun samu maya 10 sha wani abu wurin nan muka zuba. Kuma shi GM na KUDA ya taimaka muna, aka zo da payloader, aka yi filling nata, aka tura mana kasan ta shige wannan rami, farkon rami in kun gani kuna ga kun ga sharorin. To bayan mun yi wannan kuma mun ka kamar mun samu nasara ga ramin, mun rage mai ƙarfi, sai ruwan sama suka zo. Da ruwan sama suka zo, duk aikin da muka yi suka yi flushing din shi, sai suka wuce da shi gaba ɗaya. Wurin ya share, ya komo kamar ba aikin ba, har yana son ya shiga cikin gidajen mutane. To daga baya kuma wa'annan matasan kuma masu kishin kai da al'ummar suka sake haɗa kansu, suka zauna suka yi shawara cewa yanzu wanga aikin ya girma, aiki ne wanda ya kamata a sayo kowa ciki, kowa ya amfana. Aka bi gida-gida, waɗanda aka iya samu gidajensu da waɗanda aka iya taro kan hanya, an ka anshi abin da duk ya sawwaka. Akwai mai 5,000, akwai mai ₦1,000, akwai mai 500, akwai mai 200, akwai ma waɗanda suka ba mu kuma kayan aiki. Muka zo muka haɗu muka yi ƙulla wannan aikin, kuma muka ziyarci wasu daga cikin shugabanninmu na wannan yankin namu, mun ka samu gudunmoyinsu su ma muka taho da su muka ƙaƙƙara. Daga cikinmu akwai direbobin mota waɗanda suna jan tiwa kamar da ka gani nan, su ma suka je inda masu gidajensu da suka wa aiki sun ka roƙo mota, tun da aikin alheri ne. Ina sun waɗa ma akwai Zayanu Hamza dan Malikin Raha, shi ma muna tare da yaron shi nan, ya ba mu mota shi ya ce mu je mu yi aikin yini gaba ɗaya. Sai wannan Surajo Hamani, shi ma direban tiwa ne, shi ma inda mai gida ba mu mota ya ce mu te mu yi aikin yini gaba ɗaya. Kuɗin da mun ka samu mun ka ansa ga juna, mun kai fuelin motocin kamar da ka gani nan, muna aiki tare da su. Yunkuri da kuma neman tallafi da agaji mun yi babu ko iyaka, kuma yanzu haka cikin yi muke. Ko wanga aikin da mun yi, mun yi ne ba don muna iyawa ba.
Mun yi don mu rage ma kanmu wahalar da muka fama da ta wannan hanyar. Har yanzu muna ƙara kira da gwamnati, kuma muna roƙo da ƙaramar murya, don Allah a taimaka mana a dibi halin da muke ciki wanga yankin namu, a yi muna ga hanyar ta ci mana tuwo a ƙwarya. Akan matsalar hanyar ga ran kaiɗe, matsalolin da suka faruwa wasu ba ko sun a waɗi. Kaga nan yanki ne wanda akwai mutane sun yi mutum miliyan kaza. Akwai mata masu ciki wayanda ana ɗauko su da matsalar aihuwa da mota zuwa asibiti. Da yanayin hanyar da ka gani, an sha a ɗauko mace da tsohon ciki, wallahi ba kai asibiti ba ta mutu. An sha a ɗauko ta da tsohon ciki, ba a kai asibiti ba saboda wahala, ɗan da a cikin ciki ya mutu. Kaga ita da take ɗauke da lura ta wahala, sannan yan uwanta da suke fama magani ta asibiti su ma su wahala. Sannan matsalar da mata damun kowa nan unguwa shine sai ka yi ƙarfe 6 na marace bakin cikin gari, ka tare ɗan kabu kabu ka ce ya kawo ka Rugala ne, ya ce ma bai shiga Rugala ne. Ba komi na yasa bai shiga ba, saboda matsalar hanyar mu. Ko ya tura ma kuɗin da wallahi ba ka iya biya, da ka biya ƙara ma ka taho ƙasa.
Gaskiya don muna cikin tashin hankali. Don ko ina gebe ya mamaye mu, baya ga gebe babu hanya mai kyau. In an kai ruwa, ɗan kabu kabu ya ce bai shigowa da kai saboda hanya babu kyawu. Wani bi za ka tari mai mashin ya ce wala in kwana hostel na bai kawo ka saboda matsaloli sai muna yawa.
Yawan ka dubi gidajenmu sai ka tausaya mana. Kullum ga mu nan gyara muke, kullum ga mu nan gyara muke. Yanzu haka ana ruwa, ba zan kwana gidana ba. Dan na tsoka da kwatsa ta tafi da ni.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hamza Sahabi na Balki dan Malikin Raha, birnin Kebbi. A gaskiya su waɗannan matasan, wannan aikin da suka ɗauko za su yi ma kansu ya bani shawa sosai da gaske. Saboda aiki na wanda na taimakon kai da kai. Sun yi ƙoƙari, bai kamata a ce duk abin da mutum zai yi shi kwanta ma sai gwamnati ta mai ba. To kaga sun ƙirƙiro ta hanya wadda za ta taimakon kansu. Duk da gwamnatin jiha tana ƙoƙari da ayyukan da ta kai na alheri. Gaskiya shi na ja hankali na in ba da tawa gudunmawa a matsayina na matashi, na ba da mota ta a yi wannan aikin. Eh, akwai kiran da zan yi ga matasa sannan ga al'umma baki ɗaya. Shi dai aikin alheri ko da yaushe in zaka yi ne ka kyautata niyya, Allah zai taimaka ma. Saboda haka duk wani mai hannu da shuni ina kira gare su, in wani matasa suka zo da lalura irin wannan na aikin gyaran hanya haka, to Allah su yi ƙoƙari a haɗa hannu da ƙarhe a yi wannan aikin.
Bayan jin yunƙurin da waɗannan matasa suka yi, hukumar da hakkin kula da gyaran wannan hanyar ya rataya a kanta, wato Kebbi Urban Development Authority (KUDA), tuni suka ba da motocin jirga-jirga ga matasan wannan unguwa domin kammala wannan aiki. A bisa ga haka ne muka yi yunƙurin jin ta bakin shugaban hukumar, amma sai dai daga bisani haƙar bata cimma ruwa ba. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, Taskar Hijira, daga jihar Kebbi a Najeriya.